مسلم وبعزتي كل الخلائق تعلم، أنا مسلم ومجاهد للظلم لا أستسلم. يا صاحبي.
To amma yanzu ka zauna ka huta ka kai komi, a ce Allah ka zauna kullum ka istighfari dubu dubu, istighfari da dubu, sai ka ƙara shi ka ƙara salati dubu, idan ka haila dubu ka kammala ba ƙara wasu ƙwallo ba. Amma sai ka je ka ga gidan ƙwallo ƙwallo an cika ana masu tsina da juna, amma kowa farin ciki kai, saboda me? An ɓata maka lokaci, an hana ka yin abin da zai kai ka aljanna. To aljannar wanda yake akwai al'anharu, ƙoramu, tajari suna gudana min ta har ƙarƙashinta. Kuma ba wai su shiga su zauna kamar da aka zuwa hotel ka kwana biyu kwana uku dawo gida ba, khalidina fiha, suna da drama da wama a ciki, wa masakin da wuraren zama. Kakkai tsammanin aljannar nan ka wata gona ita itace cikin za ka kwanta, a'a, akwai gidaje masu kyau, akwai katifu waɗanda yadda kake so gado haka zai kasance ma, da wuraren zama ƙwayyibatan masu kyau masu daɗi, fi jannati adni, a aljannar zama, ya kawo zama, wato aljannar da in ka shiga kashi ba ita. To ba shi ne ba, akwai yadda Allah, kuma wani ruwanun minan lahi, yarda Allah akbaru, ta fi komai. Don shi da ya zauna aljanna, amma saboda bai samu da Allah ba sai an kore shi. Annabi Adamu ya zauna aljanna, amma saboda a wancan lokaci ba a tabbatar mishi da yarda Allah ya tabbata a ciki ba, sai ya fito. Duk da shi ya koma, zai koma. Jibrilu, annabi sallallahu alaihi wasallam bai Jibrilu cewa da aka ce wa annabi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ba face kana rahama ga dukkan talibai. Annabi sallallahu alaihi wasallam Jibrilu har da kai Jibrilu ce ai ku babu kamar ni. Yace tun da Allah ya halicce ni, tun da an halicce da kullum shi da tsoro. Yace sai da aka aiko ka aka saukan maka maqa'i musamman amin, cewa daga yanzu ni ba magana haraka. To wannan amincin ya fi komi. A ce yau Allah ya yarda da kai, bai sake hushi da kai. Allah ba zai hushi da kai balle ya fita daga cikin rahama. To wal wanu min Allah, yarda Allah akbaru tahi a azamu tahi girma min zalika, daga wannan kullu hurukansa. Zalika, wannan abubuwan da aka rattaba na aljanna da yarda Allah, huwa al-fawzul azim, shine babban rabo. Duk wani rabo da za ka samu in dai bai kai rabon aljanna ba tabbaciya ba, to ƙaramin rabo ne. Shi a babban rabo Allah si wannan da yastahaqiru dunahu ad-dunya wa ma fiha, wanda duniya wa ma fiha da abin da cikin duniya, yastahaqiru ka walakanta dunahu kuma bayani. Duk abin da za a baka, a baka mulkin duniya, a baka komai na duniya, ni'imar aljanna ta saka gore ta fi shi. To balle da Allah. Bayan Allah ya faɗa mu'minai irin abin da ya tada musu, sai ya kira su da ya ayyuha, ya kira manzo sallallahu alaihi wasallam da mu'minai, kiran manzo sallallahu alaihi wasallam, amma kiran ya haɗe har da mu'minai. Allah tabaraka wa ta'ala ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأويهم جهنم وبئس المصير. يا أيها النبي، يا أيها النبي الله، جاهد الكفار، كي جهادي Daɗin zuwa. Wa alaihim, ka kausasa a kansu, fil af'ali, ga ayyuka, wal aqwali, da zantuttuka, bil intihar, da kacewa, wal maqti, da ƙi nuna rashin so ga abin da suke aikatawa. Wala tuhabbahum, kada kai soyayya da su. Wa huwa, shi wannan umarnin na magrus alaihim ɗin nan, duk ma umira fil mu'minina, kishiyar abin da aka yi umarni ne a cikin mu'amalar manzon Allah da mu'minai, ga mu'minai, bi qaulihi, da zancen Allah inda ya ce wa janahaka liman ittaba'aka minal mu'minina. Ba kun ka sassauta janahaka, sassan ka, wato kai kyakkyawan mu'amala. Sai aka siffanta shi da kamar babban tsuntsu wanda ya daga kai sama. To idan za a mu'amala sai a sassauto a dawo daidai level ɗin wanda ake mu'amala da shi. Liman ittaba'aka, wanda suka riƙe min mu'min da mu'minai. Su kafiran nan bayan biyayya da jihadi, wa ma'awayhum jahannam, kuma makomarsu ita ce wuta, wa bisal masiru, makoma ta muna da wuta. Duka ɗaya ne, ƙutulu an kashe su, aw matu, ko sun mutu mutuwar al'ada. Ta kowane hali kafiri ya shiga lahira ya koma wurin Ubangiji, to zai fada cikin wuta, kuma makoma ta zama wuta ba abu ne mai daɗi ba. Ya halifuna billahi.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله، فإن يتوبوا يك خيرا لهم، وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة، وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Ya halifuna, kafirai suna rantsuwa, munafikai suna rantsuwa, ai munafiquna, munafikai suna rantsuwa, billahi, da Allah, ma qalu, ba su faɗi, ma balaga abin da ya isan maka ba, anhum, gare su, min sabbi, na baci. Sun faɗi maganganu marasa kirki. Wato wannan ayat ta sauka ne akan Jullasu bin Suwaid, ɗan uwan Haris bin Suwaid. Wato Harisu ya yi ridda, ya bar addinin musulunci cikin wasu mutane da sun kai mutum 13, ya kwashe suka wuce suka koma Maka. Yana Maka sai ya ji nadama, ya ji baƙin ciki da zafin abin da ya aikata ma Allah da manzon Allah. Akan haka sai ya dawo, ya tsaya bakin gari, ya kira ɗan uwan shi Julas, wanda yake shi Julas bin Suwaid yana cikin garin Makka zaune, Madina zaune. Sai ya neme shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙa mishi afwa, cewa ya yi nadama abin da ya narda kuma ya tuba tuba ta gari. Shin Allah zai karɓi tubar shi ya dawo Madina? Manzo Allah zai karɓi shi ya dawo Madina ya zauna tare da Annabi? Ko kuwa ya je shiga daji ya jira abin da Allah zai yi shi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓe shi. Bayan ya karɓe shi, aka karɓi tubar shi, sai Julasu bin Suwaid yana magana irin ta rashin kunya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai ɗan shi, ba ɗan cikin shi ba, ɗan agula, Umair. Shi Julasu yana auren uwar Umair. Suna zaune suna cin abinci. Sai ya ce, la'in kana ma yaqulu Muhammadun haqqan la nahnu sharrun min humur. Wallahi da abin da Annabi ka faɗi gaskiya ne, da jakkai ma sun fi mu daraja.
Umar ya ce da babu wanda nake ganin daraja ce kamar ka. Ka kyautata min, ka ce da ni, ka yi ni, ka yi ni, ka yi ni. Amma da wannan kalmar wallahi duniya yau babu wanda nake irin, kuma wallahi sai annabi ya ce. Sai suka je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Umar ya faɗa ma annabi ga abin da Julasu ibn Suwaid ya faɗa. Annabi sa aka je aka zo da shi. Da aka zo da shi sai ce billahi la ilaha illa huwa, ya rantsi Allah Umar kare yake. Umar ya ce ya Allah, in har abin da na faɗa gaskiya ne, Allah ka sauka mu annabi. Sai wannan aya ta sauka. Ya halifuna billahi ma qalu, za su rantsi da Allah su ce wallahi ban faɗa ba. Wala qad qalu kalimatul kufr, haƙiƙa sun faɗi kalma ta kafirci bi qawli Julasu ibn Suwaid, da zancen Julasu ɗan Suwaid cewa la in kana ma yaqulu Muhammadun haqqan, wallahi in abin da annabi Muhammad faɗi gaskiya ne, la nahnu sharrun minhum, wallahi mun fi jakkai walakanta. Me yasa ta zama kalimatul kufri? Li'annahu takzibun lahu, saboda ƙaryata manzo Allah. Kace wallahi in abin da wani ya faɗi gaskiya, to wallahi ko jaki ya hika. Ah, me kake nufi? Tun da kai ka san kana jin ka kafin jaki, kenan abin da faɗi ƙarya ne. Wa huwa kufrun, ƙaryata annabi kuma kafirci. Wa kaza qaulul ibn Ubay, haka nan zancen Ibn Ubay lokacin da aka fita yaƙi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Ibn Ubay ya ce wala in rajana ila Madinati, wallahi in muka dawo Madina la yakunu janna al-azzu min wal azab, wallahi mai daraja sai ya koro lakanci. Yana nufin shi ne mai daraja, annabi ne ba kwaro, annabi ba kuna zuwa yi. Shi yasa ya ka ji lahira aka wuta, mala'iku za su ce duk ka ɗanɗana azabar wuta, innaka antal aziz, kai ne mai girma, ran kai ne sha azaba mai girman daraja, ɗanɗana ka ji. To li'annahu, don zancen nan na Ibn Ubay ihanatul li rasulillahi, walakantawa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa kufrun, shi ma kafirci. Da ka walakanta darajar annabi, da ka walakanta, da ka ƙaryata annabi, duk kafirci ne. Shi yasa akwai haɗari ƙwarai ga ƴan uwa ɗan boko da ake magana lokaci ka zo ce da Allah bar kawo mana magana hadisi. Kana musulmi, ka san me ma'anar musulmi? Musulmi shine wanda man salima nafsahu lillah, wanda bai da zaɓi sai abin da Allah ya ci. A'a, in lalura ta kama ka samu kanka inda wani abu bai yiwa ka yi shi, ka yi aiki da hadisin manzo Allah gare shi, to ka san da cewa ba bisa gaskiya ne. Ka san cewa abin nan da kake yi ba daidai ba ne. Abin da addini shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarta. Idan akwai kaɗa halaka, kaɗa kai ga halaka, ga bijire mu wannan, to sai ka ɗauki sassaucin da Allah ya yi ma Ammar ibn Yasir. Lokacin da aka kashe mahaifiyar shi da mahaifinsa akan imani, ya ji tsoro, ya bi abin da kafirai suka ci. Ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wa annabi ga abin da ya faru, gashi gashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ya kake ji a zuciyarka? Ya ce wallahi na tabbatar cewa babu Ubangiji sai Allah, ban da shakka cewa kai manzon Allah ne. Annabi ce to ko gobe suka tare kai haka, ka ce musu abin da za su ci sarwa. Shine Allah ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai wanda aka tilasta ga aikata abin da ba daidai ba, amma a zuciyarsa ya san cewa wannan abin da ba daidai ba ba shi ne daidai ba, a'a yayi ne saboda dole sai yayi. Amma ba wai ka ce da Allah bai kawo mana magana hadisi, ana magana duniya, kana magana hadisi. Wa ya kawo ka duniya? Wanda ya kawo ka duniya shi ce ka aiki da hadisi. Kuma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai yi ka don komai ba illa don ka bauta mishi. Abinda aka bauta ma Allah, duk inda ka samu kanka da Allah da manzo Allah. Allah ya samu dace.
Wa kafaru ba'da islamihim, sun kafirce bayan musulunci, bayan sun musulunta. Amma shi Julasu ya musulunta, ya tuba. Da Allah ya saukar da ayar sai ya ce to lalle ya kamata mutum shi ta sai dawo ya tuba, ya bi manzo Allah sallallahu alaihi, kuma ya ci gaba da kyauta ga Ubay kamar da kyauta mishi ana yamma tsara. Daga nan aka tabbatar cewa lalle imanin shi imani ne da ƙwarai, don da a ce ba da gaske yake ba da zai ci gaba da jin haushin Umair don ya tura mishi asiri. Amma yanzu sai yana kallon Umair a matsayin wanda ta sanadinsa Allah ya shirya da shi ya bar munafici ya koma musuluncin gaske. Amma shi Abdullahi Ubay ya mutu akan munafinci. Wa kafaru, suka kafirce ba da islam, suka kafirce ba da islamihim, bayan bayyana musulunci. Wancan musuluncin na farko dama ba musulunci ba ne na gaske, a'a, miƙa wuya ne don kawar da kai daga kaifin takobi, amma ba miƙa wuya ba ne don neman yarda Allah. Shi yasa shi Allah ce azharul kufra, sun bayyanar da kafirci ba da izharin Islami, bayan bayyanar da musulunci. A can da sun bayyana musulunci sun kore kafirci, da ba musulmai, yanzu kuma sun bayyanar da kafirci. Ya yi to bayyane abin da suka faɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da annabi. Bayan wannan kuma wa hammu, sun yi nufi bi ma lam yanalu, da abin da ba samu ba. Kai ba ma zagi da ƙaryata annabi, a'a, sun yi niyyar kashe annabi ka tokan Allah bai ba su sa'a ba. Menene suka niyya wanda ba samu ba? Min qatl rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi niyyar kashe annabi, sun shirya ma hakan, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tona musu asiri. Tawafaqa alaihi 15, mutum 15 sun yi ittifaqi, cikin su hadda Abdullahi ibn Ubay da sauran munafikai akan kashe annabi. Minhum, daga cikin munafikai. Marji'u, dawo annabi min Tabuka, daga Tabuka, bi an yarfa'u, sun yi shirin su dunguza annabi an zahara rahilati, daga kan taguwarsa, ilal wadi, zuwa ga wani kwadarko, idza tasallama quwwata, in ya hau tudu. Annabi suma in ya hau tudu ga kwadarko gefe, sai su izo shi. Ga nisan daga saman taguwa zuwa ƙasa, ga nisan saman tudu zuwa kwadarko. Ko da annabi zai kai ƙasa, suna sa ran shi kenan sun gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah tabaraka ta'ala ya sanar da shi billahi da dare. Fa ukhbira nabi, sai aka labarta ma annabi bizalika, da wannan. Fa akhadha Ammar ibn Yasir bi khitam rahilatihi, sai Ammar bin Yasir ya riƙa a ragamar abin hawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kuduwa yana janta. Abinda ƙa'id shi ne wanda ke tuka wani abu, amma abin yana bayan shi, baya cikin abin, yana gaban abin. Shi yasa ake kiran shugaban sojoji ƙa'id, ƙa'idar da shi, saboda yana gaban su. Wa Huzaifa, shi kuma Huzaifa halfaha yana bayanta, ya suƙuha yana gargaɗarta. Shi kuma abin da ake misali wanda yana baya yana gargaɗa abu. Shi yasa ake kiran direban mota sa'i, saboda sa'in mota na gaba gare shi, yana kamar yana gargaɗa mota ne, yana bayanta. To sai a kira sa'i. Shi kuma wanda yake gaba ana biya shi sai zama ƙa'id. Fasa mai Huzaifa, sai Huzaifa ya ji bi waƙa a fafafin ibil, ya ji saukar ƙarar ƙafafun raƙumman munafukai, yana jin takun raƙumman munafukai. Wa ƙaƙaƙatar salahi, yana jin kuma ƙarar takubban munafukai. Dama sun shirya, to ana tsare su.
Su ba san an sani ba, sai suka laɓaɓo. Alhalin annabi ya sani, Huzaifa ya sani, sannan Ammar ya sani. Duk an san suna nan jiran zuwan su ya. Faƙala ilaikum, sai ce maza su ya tsawace su. A da Allah ya kuma ki Allah. Fa harabu sai suka gudu. Eh? Alaikum ko ko? Eh? Shi ya zama dai. Alaikum a'da Allah. Fara musu huɗu. Wa ma naqamu, ba su ƙi annabi don komi ba. Ma kalhu, ba su ƙi shay'an komi ba min amrin nabi, daga al'amarin annabi. Illa an aghnahumullahu wa rasuluhu. Face Allah da manzo sun wadata su. Ko da Allah ko da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam zo Madina, Madina ƙauye ce wanda ko makiyoyi ba su da, kowa ƙasa yake tashi. Ko da annabi ya zo Madina ko wanka ba yi, ƙarni yana tashi, ga talauci ga rashin lafiya, ana yawan samun yaɗuwar rashin lafiya. Har mutanen Makka da annabi sun suma hijira kowa Madina, lokacin da ya zo umra sai suka ce bari su zo su ga irin ramewa da yankunan da manzo Allah su suma da sahabbai suka yi. Sai suka hau dutse suna jiran iso annabi. Sai annabi ya ce kowane sahabi ya fitar da kafaɗa shi waje, a shiga cikin garin Makka da sassaka. In an zo, ka san duk wanda ya wata kama bai iya shigowa garin da sassaka. Sannan an buɗe kafaɗa, ana ganin kafaɗar mutum cikin babu alamar yunwa. Daga nan aka samu sunnar wanda ya isa Makka zai ɗawafin umra ko ɗawafin kudum, zai buɗe kafaɗar shi domin koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba don a ga ba ba. Amma manzon Allah su kuma sahabbai sun yi domin kafirai su gano cewa Madina fa ta canza. Annabi sallallahu alaihi ya shigo ta, ta zama ɗaya. To lehin koyi annabi ya musu ba, illa ya zo Madina ya tar da garin su daga ƙauye zuwa birni, ya tara su daga ƙazamai zuwa tsafta, ya tara su daga talakawa wata marasa lafiya zuwa masu lafiya da ƙwari da ƙarfin jiki. Shi ya annabi ya musu. Wannan shi ake ce mahasara. Mutum yana kyautata maka amma kana ƙoƙarin taka dundune shi, shi ake ce mahasara. Babu abin da annabi ya musu wanda ya sa sun yi shi illa an aghnahumullahu wa rasuluhu, face Allah da manzon Allah sun wadata su min fadlihi, daga fallan Allah da manzo. Anan ma sai Allah tabaraka ta'ala ya tauhidin zamiri, ya ce aghnahumullahu wa rasuluhu min fadli, saboda kasancewa kayan Allah da annabi. Wannan sura ta zo mana da abubuwa da yawa masu nuna mana cewa ba fa a samun Allah sai da annabi. Duk da yake wasu malamai na izgilanci, misali ayat da aka karanta ta ƙarshe, ina jin ga tafsirin bara. Hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ilaihi raji'un. Duk da wasu sun ce, wasu na ganin kamar wai yanzu annabi bai iya baiwa, don haka in za ka yi addu'a da ta, ka ce hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi inna ilaihi raji'un. Gashi da nassin alqur'ani Allah ya saukar da shi wa rasuluhu, amma su suna ganin in za ka addu'a ka cire annabi don annabi bai iya ba su. Mu mun san annabi suna iya ba su. A ko ina Allah yana haɗa annabi. Can Allah ya haɗa a karatun mu da da safe, Allah ya haɗa Allah da manzon Allah a wurin yafiya. Nan kuma Allah ya haɗa Allah da manzon Allah a wajen baiwa. Annabi su ce Allah shine mai basuwa, amma ni ne mai raba. Allah ne mai basuwa, amma ni ne mai raba. Wata rana wani bawan Allah ya shiga kunci, ya rasa mafita, ya zauna yana ta ijtihadi, yana koma ga Allah, sai mafarki. A Cikin mafarkin aka ba shi cewa ka karanta wannan salatin, in ka ci gaba da karanta shi Allah zai wadata da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad abba qatila fi ad-dunya rasulullah. Ya ci gaba da karanta ta haka nan sai da zama ta duk gari in abu ya gagara wajen shi ake zuwa nema. Allahumma salli wa sallim warham wa barik ala sayyidina Muhammad abba qatila fi ad-dunya rasulullah. A wata riwaya kuma Allahumma salli wa sallim warham wa barik ala sayyidina Muhammadin abba qatilati wa anta wasilati adrikni ya rasulullah. Ala ayi halin istighatha ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya tabbata ba manzon Allah ba har Ahlul Bait ana istighatha shi. Sayyidina Umar ya roki Allah ya ba su ruwa a Madina da alfarma Abbas amin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya ba shi wannan darajar? Kasancewar shi dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To istighatha da Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbataccen abu ne ce wanda Allah ya yi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ana nufin al-isti'ana ta ma'ana. Idan ka roki Allah, me yasa ka roki Allah? Don Allah shine mahaliccin ka. Me yasa za ka istighatha da Annabi? Don da ba don Annabi da ba Allah. To ko zuwa kai ka roki Allah, ko ka ce ka yi addu'a ka roki Allah, ko baka istighatha da Annabi, ka istighatha da Annabi, don wannan addu'a wa ya sanar da kai ita? Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in ka iya ka ce kai ta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, istighatha kake da addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, da Annabi kake istighatha. Allah ya ba mu albarka Annabi. Allah da manzo sun wadata su bil ganaim da ganimomi ba da shiddati hajatihim bayan tsananin bukatarsu. Al ma'ana abin da ake nufi nan shine lam yanalhum minhu illa hadha al-jalil. Annabi bai taɓa musu wani shiri ba face wannan kyautawa, babu abin da Annabi ya musu. Wannan lallashi ne ga duk wani muminin da ke kyautata ma mutane suna ƙiyar shi. Ka ci gaba da yi musu, dama ba don suke ba, don Allah kake. Ko da mutanen da kake yi wa ba sa gode maka, ko da mutanen da kaka wa ba su ganin abin da kake yi, ka yi don Allah koyi da Annabi. In sun cutar da kai, ka tuna cewa Annabi ya yi ma wasu baiwa suka ɗaga suka ji daɗi har suka yi ƙoƙarin tura shi ya faɗi ya mutu. Allah ya kiyaye. Sai na Usman ibn Affan a zamanin sa an samu wadata har ya zamanto kowa na iya ɗaukar lalurar kai. Sai mutanen lokacin suka ɗaga, dama Allah ya gaya mana cewa inda lissa da dawa Allah wasanna da suka ɗaga suka babu abin da suke buƙata illa suka shi na Usman Ibn Affan. Sai na Ali bin Abi Talib ya ce mishi ka kare kanka mana, kai ne sarki musulmi, ka sa sojoji duk wanda ya kusa a gama da shi. Ya ce Allah ya tsare ni da in daga takobi ga wanda ya ce la ilaha illallah. Suka kuzo gidan, aka ce aka gaya ma Sayyidina Aliyu ya ce a ce a bincika da wani wani. Sayyidina Hussein su je su iya ƙoƙarin su bari kowa shi gidan. Hassan da Hussein suka je suka iya ƙoƙarin su aka ije su. Sai suka zo ga Sayyidina Aliyu cewa wallahi sun rinjaye mu. Ya ce da wani wani suka ce daga cikin su akwai wani akwai wani, suka ambata da Muhammadu bin Abubakar radiyallahu anhu. Sai na ya ce ai saboda a kira shi, an kira shi. Ya ce kai za ki shiga cikin irin wannan rashin mutunci, ka ko san waye babanka? Bayan sai na Ali ya mishi faɗa sai ya koma cikin masu faɗa da ƴan tawaye. Suka isa gurin Sayyidina Usman bin Affan za su kuza, matar shi ce to ku sani in kun ga dama ku ƙyale shi, in kun ga dama ku kashe shi, amma ku sani in kun kashe shi kun kashe mutumin da ya shekara 40 yana sallar asuba da arwallar sallar magriba. Turan da Allah ya ce mishi ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lan yadurra Usman ma fa'ala ba'da yau, daga yau duk abin da Usman yi ba zai cutar da shi ba. Allah ya yanke Usman daga wuta. Tun daga wannan rana bai koma bacci. In dai har Allah ya bashi yanci daga wuta, to shi ko bai sake hutar da kai ne daga wutar Allah. Kowane dare sai ya yi sallar nafila raka'a ɗaya wanda zai kabbara ya karanta Fatiha ya ci gaba da karatu sai ya kai mil jinnatu wanda su ya rubuta. Kowace rana abubuwan alajabi waɗanda Idan ga hankalinka in aka ce maka wani na yi sai ka kama bai ba. Kowane dare ya mu dai da shi zai kabarta sallah, Allahu akbar, ya fara daga Fatiha sai ya kai da jinnatu rasu alai shi gaba ɗaya ke karanta Alƙur'ani kowane dare. Amma da suka danna wannan, suka shiga, suka isko shi riƙe da mushaf, yana riƙe da Alƙur'ani, suka kama, suka illa ta kama yuka ga wuya, suka yanka shi. Jinin shi tsalga akan fasa kifa kulla. In yanzu mutum ya shiga Madina, akwai wani mai zuwa yana nan gaban masallacin Madina inda aka ajiye duk kayayyakin tarihin musulunci. In ka shiga za ka ga photocopy na wannan Alƙur'ani. Asalin Ƙur'ani yanzu haka yana nan Turkiya a gidan tarihinsu, amma in ka je Madina nan gaban harabi akwai shi. Akwai wani gidan tarihi kuma da ce maza ba Madina, a can ma akwai shi. In ka shiga za ka ga wannan Ƙur'anin a je photocopy ɗin shi gaba ɗaya. An buɗe wannan shafin, ga jinin photocopy na jinin Sayyidina Usman akan wannan aya. Imam Buɗi rahmatullahi alaihi, ina da an kashe shi kamar shekara 4 ko 5 da suka wuce, shi ma haka ta faru da shi. Yana karatun Alƙur'ani, yana cikin mihraji a masallacin Damascus, ana karanta fanadatul mala'ika wa huwa qa'imun fil yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka. Ana kai daidai wannan kalmar, harsashi na shiga cikin jiki, wanda yake duk abin da ya same ka bai kawai da ya same su ba. To suka yi niyyar kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanar da shi, sai gashi Allah ya tona musu asiri, an kama su ka hutu, kuma ba tare da Annabi ya musu komai illa kyauta. Kuma ita ko kyautatawa walaysa bimma yunqabu, bai cikin abubuwan da ake gina kiyayya a kansu. Ba a gina kiyayya akan kyautatawa. Fa iya tubu uwa buɗe take, amma in suka tuba, kan Julasi, kamar Julasi ta ba ya tuba bayan Umairu ya je ya ga yawa Annabi abin da ya aikata, wa hasanat tawbatu, kuma tubar ta kyautu. Daga cikin abin da aka tabbatar da tubar shi ta kyautu, kasancewar yadda yake mu'amala da Umairu kafin Umairu ya kai ƙarar shi gurin Annabi, haka ya ci gaba da mu'amala da shi bayan ya kai ƙarar shi. Fa in ya tubu, in suka tuba, ya ku khairan lahu, ya yi musu. Wa iya tawallu, in ku suka ba da bai, in ya tubu ya koma wa Jullasu, wa in ya tawallu kuma ya koma ma Abdullahi bin Ubay, da duk wanda ya bi hanyoyin ɗaya daga cikin su. Fa ya tawallu, in suka ba da bai, bil israr, dandarewa, al nifaqi, ga munafici, yu'azzibuhumullahu, Allah na yi musu azaba, azaban azaba, aliman mai raɗi, fi duniya, a cikin duniya, ta hanyar saka musu tsoro, tona asirinsu, da kuma rinjayar da Allah da manzon Allah ke samu kullum, bil izlal asqanta su. Wal akhirati, Allah kuma zai walakanta su lahira, bin nari, da wuta. Wa ma lahum fil ardi min wali, min waliyin, wani mataimaki ya kuzuhun da ta tsare su minhu, daga azaban Allah ta duniya ko ta lahira, ma lahum, babu shi gare su, wala nasirin, haka nan ba su da wani mataimaki, ba su da wani majibinci ko mataimakin da zai yamna'uhum, da ka tare su, min al'azabi, daga azaba. Waliyu ya koma ma izlalu, Nasiru ya koma ma azabu lahira.
أنا مسلم وبعزتي